Yanzu maƙiyan nan Turawa da muke ƙoƙarin ƙwatar 'yanci a hannunsu, yadda muke shan wahala haka suke shan wahala. Yadda muke cin kwakwa ɗin nan mu sha wahala, tsadar rayuwa, wane ne, wane ne, wane ne, shinkafa ta yi tsada, ba abinci ba shinkafa, da zuwa muke mu ɗauko, yanzu kuma sai mun saya. Misali ga ma'aikata, da buhu jika 12, yanzu ya kai 19, ya kai kaza. Muna ji a jikinmu, su ma suna ji a jikinsu. Mu muna ji a jikinmu ne saboda mu kwaci 'yancinmu. 'Yancinmu namu ne. Abin da ake so mu tsarkake niyya, mu kwaci 'yancinmu, haƙƙinmu ya zama namu, ƙasar mu ta zama tamu, al'adunmu su zama namu, addininmu ya zama namu. Mu sa wannan niyyar a cikin wannan juriyar da muka ta tafi a banza. Kar ka zama kana shan wahala, kana cin kwakwa, kuma ta tafi a banza. Ka sa wannan niyyar. Sa wannan niyyar shi zai sa ka samu ladar wannan wahalar da muke sha. Su ma kuma can wahala suke sha. Yaushe ne wani malami yake cewa wani ya kira shi daga Turai, yana cewa wani dan uwa ya kira shi ya ce can an yi coupure wajen wata, wajen awa 3, awa 3 an ɗauke wuta, wanda a shekaru kusan 50 ko 40 ba a samu irin wannan coupure kin ba.
Nan da kuke gani a bakin hanyar filin jirgin ƙasa ne a cikin ƙasar France. Kamar da kuke gani, da daddare ne aka ɗauki wannan bidiyon lokacin da aka yi coupure na wuta a cikin ƙasar ta France. Wato abin da aka ɗauki tsawon lokaci ba a gani ba, ko mu ce tsawon shekaru ma. Biyo bayan yadda ƙasar Nijar ta daɗe hanyoyin da ake kwasar uranium, wato sinadarin da ake sarrafa wutar lantarki a cikin ƙasar ta France, wanda yawancin wutar France tana amfanuwa ne a ɓangaren uranium, wanda take kwasa daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take kaiwa cikin ƙasar ta domin amfanin ƙasar ta da al'ummar ƙasar ta. Amma a halin yanzu al'ummar na ƙasar ta France suna fuskantar matsin lamba sosai da sosai, musamman ma wasu ɓangarori na cikin ƙasar wanda a halin yanzu suna fama da ƙaramcin wutar lantarki, wanda kamar da kuke gani tsawon shekaru idan za a yi waiwaye baya ana kwashe sama da shekara 10 ba a yi coupure ɗin da ya kai minti 10 a cikin ƙasar France ba. Amma a halin yanzu ana yawan ɗauke wuta akai-akai. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon an ɗauke shi ne a cikin wannan makon, inda muka samu cikakken bayani da rahoto akan cewa lalle gaskiya ne wannan al'amari ya faru a cikin ƙasar France.
Sai irin wannan lokacin yanzu ake samu a yi awa 3 ba wuta a ƙasashen Turawa. Suna shan wahala, daurewa ne suke yi don mu mu saki, kun gane ko, su dawo su ci gaba da mulkanmu. To mu ma kuma su ma mu ma kuma daurewa ya kamata mu. In ma za a kama shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5 muna cikin irin wannan yanayin, mu daure har zuwa lokacin da me Allah zai kawo mana mafita. Imanin mu Allah yake gwadawa. Idan muka daure sai kaga Allah ya kawo mana mafita, komai ya zama namu. Mun kwaci yancin mu, mun kwaci addinin mu, mun kwaci ƙasar mu, mun kwaci arzikin mu. Daga baya kuma sai mu zo mu ji daɗi, jikokin mu da za su taso su ji daɗi. Amma in ba haka ba, duk wata tarbiyya da za mu yi musu ta addini, su za su zo su lalata. Duk wani abin da za mu koya musu na sunna da wane ne, su za su zo su lalata in dai su suke juya ƙasar. Kenan dole mu daure, mu yi haƙuri da abin da za mu fuskanta. Abin da muke fata, Allah subhanahu wataala ya canza mana yanayin cikin ƙanƙanin lokaci, ya sa mu samu sauƙin, mu samu yanci ba tare da lokaci mai tsawo ba. Amma juriyar tana da muhimmanci. A wannan fagen ake buƙatar dauriya da juriya. Suna daurewa, mu ma muna daurewa. Wanda ƙarshe wanda ya fi juriya shi zai yi galaba, musamman kuma wanda yake yin juriyar dan Allah, yana mai neman sakamako daga wajen Allah subhanahu wataala. Sannan ana nuna mana cewa shi ɗan adam duk yadda ya ƙoƙarin kallafa wa kansa haƙuri da juriya, wannan ba zai yiwu ba idan yana tare da wasu ɗabi'u. Akwai wasu ɗabi'u da suke kishiyantar wannan ɗabi'a ta haƙuri da juriya. In mutum yana tare da su, to ba zai iya jurewa ba, ko ya fara na ɗan lokaci ne. Idan mutum ya zama akwai sha'awa a zuciyarsa, mutum ne mai sha'awar rayuwa, mai sha'awar duniya, mai sha'awar mata, mai sha'awar kuɗi, mai sha'awar matsayi, mai sha'awar mulki, to ba zai iya jurewa ba, ba zai iya daurewa ba, ba zai iya haƙuri ba. Sannan abu na gaba, alghadab, saurin fushi, tsananin fushi, saurin fushi. Idan mutum ya zama mai tsananin fushi, ba iya control ɗin fushinsa, ba zai iya jurewa ba, shi ma ba zai iya samun dauriya da ake da buƙata ba. Abu na uku, alhirs, kwaɗayi. Idan mutum ya yana da kwaɗayi, kwaɗayin matsayi, kwaɗayin mulki, kwaɗayin kuɗi, kwaɗayin duniya, kwaɗayin kaza, shi komai so yake shaf shaf, mai kwaɗayin jin daɗin duniya, shi ma ba zai iya daurewa ba, ba zai iya ba.
Haka idan mutum ya zama matsoraci, wanda ya zama yana da ɗabi'a matsoraci ne shi, to shi ma ba zai iya daurewa ba. Wa'innan ɗabi'un dole sai mun rabu da su, sai mun rabu da sha'awa. Mu zama abin da muke sha'awa shine abin da yake wajen Allah, shi muke sha'awa. Mu kasance masu control ɗin fushinmu. In mutum ya yi fushi, to ya zama zai yi amfani da hankalinsa wajen saita fushin. Mu zama masu kwaɗayi, sannan abin da mu zama waɗanda masu maganin kwaɗayi, mu magance kwaɗayin duniya, mu zama masu kwaɗayin lahira. Sannan mu zama ba mu da tsoro, mun san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Wannan shine maganin tsoro. To dole mu rinjaye wa'annan ɗabi'un idan muna son mu zama masu haƙuri, masu juriya. Za mu rinjaye su ta hanyar cika zuciya da ikhlasi da fatan abin da yake wajen Allah da kuma tsoron azabar Allah da ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. To idan muka kasance masu wa'annan ɗabi'un, za mu zama masu juriya. Sannan Allah ta'ala ya ce wa rabitu, ku zama masu riba.